Akan So, littafi na 40. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi mu Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 40, yayin da littafin da ya gabata littafi na 39, mun dakata ne daidai inda "Ina ƙaunar ki Hajiya, Allah ya bar mun ke." Dariya Hajiya ta ke dai ki ce Allah ya haɗa ni da mahaifinku a aljanna, ita ne nafi buƙata. Murmushi Jana ta yi tana ma mahaifinta addu'ar samun rahama a zuciyarta, kamunan ta sauke numfashi. A littafin da gabata ta sauke numfashi ne kuma sai na sauke nema na numfashin. To yanzu kuma sai in ɗaura daga inda muka dakata, wato a ni da ku ne fa duka. Da safe wajen ƙarfe 10 duk sun bi sun gama shiryawa daga ita daga shiyar Abba, Lukman da Hanim ne suka zo gidan. Nana da kyamara a hannunta, sa Hanim ma sun biye mata sai shiririta suke. Kar Lukman ya ji labari, Fuad da ya kalle su ya girgiza kai. Gaba ɗaya Nana ta mayar da su ‘'yan yara, har ya juya ya mai da hankalin shi wajen Abba ya sake juyawa da sauri. Kallon shi yake sai yake tunanin shi ma kenan haka yake zama yaro in yana tare da ita kenan. Ya buɗe baki zai yi magana yaya babba ya shigo. Su duka gaishe da shi suka yi, shi kuma ya gaishe da Abba da Mamma. Faɗin ya kalla, jeans ne blue a jikin shi da riga fara sol da ita. Ya girgiza kai haɗe da faɗin, "Kai, haka za mu je gidan surukai da kai da ƙananan kaya?" Sosa kai faɗin yana ware idanuwa haɗe da faɗin, "Ban da ko ɗaya ne fa." Hanif babban yaya ya kalla, "Kayanka ba za su ma Fuad ba?" Girgiza kai Hanif ya don Fuad ma ya gama fushi. Tsaye kyam na Lukman kuma daga ya gama finshi tsaye yake kyam na Lukman kuma daga tsayin har girman ma ya mishi kaɗan. Sauki ajiyan zuciya babban yaya yayi, "Allah ya rufa asiri to." Abba da Mama kam dariya suke musu. A hankali yana nan ta miƙe ta taka har inda babban yaya yake, kallon shi take sai lokacin ma ya kula da ita. "Ina kwana babban yaya?" Baba babban yaya. Ta ce mishi don haka ta ji sunan kiran shi babban yaya suna kira. Lukman ya fara kwashewa da dariya kamun shi Hanif suka ɗauka duka har babban yaya sai da ya murmushi. Kallon su Nana take cikin rashin fahimtar me ma suke ma dariya. Kamo hannun babban yaya yayi. "Rabu da sunana, kina lafiya?" "Lafiya kalau, na gode." Ware idanuwa ya da ɗan mamakin shi wayan yarinyar kamun ya kalli Sani ya ce, "Mu je ko?" Ba musu suka miƙe. Lukman ne ya kama hannun Nana suka fice. Mamma na musu Allah ya bada sa'a. Mota ɗaya suka shiga da babban yaya da Abba, su kuma Sani suka shiga mota ɗaya. Fuad ke tuƙin don shi ya san gidan. Kofar gida suka tsaya, Fuad ya sake kiran Safiya ya ce musu suna ƙofar gida. Ko minti 5 bai ba tsakani ta kira su su shigo. Ƙwace hannun Nana ta yi daga na Lukman ɗin ta ruga da gudu cikin gidan. Lukman ya ce, "Au, Nana don mun zo ko za ki fita ki same ni ai." Bata juyo ba, dariya kawai ta yi, suka shiga ciki su dukansu. A falon da suka shiga jiya aka tare su. Ware idanu a Fuad yake ko zai ga Safiya, amma babu alamar ko Nana ma balle ma ya ma tunanin zai ga Safiya. Inna ma suna gaisawa da su Abba ta kawo musu lemuka da ruwa ta fice daga ɗakin. Su dukansu ruwan kawai suka sha. Babban yaya ne kawai ya fasa lemun exotic guda ɗaya ya sha. A natse suke magana tsakanin Abba da Baba. Fuad kan baya jin me ma suke faɗa kwata-kwata ma saboda hankalin shi ba a kansu yake ba. Zuciyar shi ba tare da su take ba. Tana wajen Safiya a yanzu. Mamakin yadda rayuwa ta canza musu lokaci ɗaya yake. Canji ta yi musu mai kyau kuma. Ƙaddararsu ta sauya su daga duhun da ta jefa su zuwa haske mai ban mamaki. Lukman ya zungure shi da sauri ya ɗago kai ya kalle shi. Ware mishi idanuwa ya alamar ma ya dawo da hankalin shi kan maganar da aka yi dan ya kula ma baya tare da su. Yana jin su Abba suke tsayar da magana cewa ranar za a ɗaura aure ƙarfe 4 saboda a samu damar sanarwa mutane. Babu ma yanda ba su yi da Baba ba akan ya karɓi sadaki ya riƙe ya ce a'a, kawun Safiya ne zai amsa sai an kira shi tukunna. Miƙewa suka aka yi sallama ga baki ɗaya, Saba suka fara ficewa. Fuad ya kalli Hanif da ya zare mishi idanu alamar ma ya wuce su tafi. "Bara in kira Safiya ta turo mana Nana." Ture shi Hanif ne ƙasa ƙasa yake faɗin, "Ba wata Nana, ka bar ta an jima in mun dawo ma tafi da ita." Haƙoran shi Fuad ya buɗe Hanif ga baki ɗaya sai ka ce mai tallar abin gogo abun abu irin kun gane irin abin da ake saka a jikin makilin ɗin nan da kuma irin masu sai da maganin haƙori ɗin nan in ya yi fes fes ɗin nan, haka ya buɗe kamar mai tallan su. "To ko ni ma in zauna an jima ne kawai sai ku zo sai ku tafi da ni ɗin," Fuad ya faɗa. "Fuad," Lukman ya faɗa da ƙarfi. Ɗaga kafaɗa Fuad ɗin yana ware idanu ya ce ma Lukman, "What? Me dan kun bar ni a nan ɗin?" Swatin ɗin shi Hanif yayi a bayan shi kai ya tsuguna yana faɗin, "Uch uch."
Me ne mai wai mene ne? Wuce mu tafi da Allah. Hanif ya faɗa yana haɗe fuska. Turo baki fa da ya kamar ma ɗan ƙaramin yaro. Wanda irin yara in suna wasa ka ƙwace ma yaro sweet ko wani abu hakan yana sha. Kun ga yadda zai ɓare baki ko? To haka yayi. Ya wuce yana faɗin, I so don't like ku biya ku biyun nan wallahi. Dariya suka yi suna tusa shi gaba. Hanif na faɗin, "We so don't care." A masu saurare, akan so kenan kuke saurara wanda ya ɗauko gangara bayan mun gama cin hawa na tsawon watanni. Yanzu kuma mun ɗauko gangara. A saboda haka za mu waiwayi wancan ɓangare, an ce waiwaye adon tafiya ko? A ina cewa waiwaye sai kuke tunanin kamar zan koma baya, to ba baya fa nake nufi ba. Za mu koma ɓangaren wa'ancan mutane. Wayar shi ke ringing, ya ɗan ja ƙaramin tsaki saboda san ma baya jin magana ko ma wace iri ce. Hannun shi yasa ya tallafi goshin shi. Wayar ta sake ɗaukar ringing, ɗauka yayi da niyyar kashewa gabaki ɗaya. Ganin sunan da ke jiki yasa har hannun shi ke rawa wajen picking. Wani irin dokawa zuciyar shi take, da ƙyar ya nemo muryar shi ya iya faɗin, "Nuriya?" Shiru ta ɗanyi, ya san tana jin shi, don haka ya sake cewa, "Are you okay?" Maimakon ma ta amsa tambayar shi sai ce ya ta yi, "Mafarki nake ko da gaske ne ka ce mun ba anti bace mahaifiyata?" Ya san yanayin da take ciki, baya son ƙara mata damuwa. "Please mu yi wannan magana idan kin ƙara natsuwa kin." Katse shi ta yi da faɗin, "Ka faɗa mun kawai, ina son sani ne." Muryar shi a dakushe ya ce, "Ba ita ce mahaifiyarki ba Nuriya. Ta tsince ki ne ta riƙe ki." Yana jin kukan da ya ƙwace mata, taɓa shi take ta ko'ina na jikin shi ba tare da ta yi amfani da hannayenta ba. Kukan tana shiga har ƙasan zuciyar shi, yana yawo ta ko'ina. "Nuri, kar ka sake kirana da Nuri please. Na haka yake ce mun." Ta ƙarasa magana muryar tana rawa da alama ma kukan da take. Gabaki ɗaya ma baya jin daɗi, ya buɗe baki zai magana ta kashe wayar. A hankali ya ciro wayar daga kunnen shi ya bi ta da kallo. Ajiye waye yana sauke numfashi. Kan gado ta saki wayar ta kwanta, kuka take mai taɓa zuciya. Abu ɗaya ne yake mata yawo a kai. A da ta sha ɗaukar cewa anti ce mahaifiyarta, ya fi a ƙirga tana tambayar ta waye mahaifinta, tana shan jibga har ta hakura ta daina. Duk tsawon lokacin nan tana ma kanta kallon wadda aka samu ta hanyar banza, ta daɗe da making peace ɗinta da wannan ɓangaren. A da ta san wace ce mahaifiyarta, yanzu komai ya canza mata, bata san wace ce ba, bata san mata ina aka samo ta ba. Har yanzu tabon samu ta hanyar banza bai ɓace mata ba. Shin yarda ita aka yi? Ko me ma ya faru da ita? Wani tsoro ne yake ƙara shigarta. Jan ƙafafuwa ta yi ta haɗe jikinta sosai kan gado. Nawab ɗin da take kallo take tunanin tana da wani a faɗin duniya, shi ma baya nan. Ya tafi inda ba zai taɓa dawowa ba, sai dai ita ta je ta same shi a can. Ba ta da inda za ta kama, ba ta da inda za ta ce, ba za ta ce ga makomarta ba idan ta gama ta kaba. Ta san darajar hakan take ci a gidan su Nawab. Faɗar sunan shi kawai wani ciwo take ji mara misaltuwa a rayuwanta, wanda ba ma bai san yadda ɗacin mutuwa yake ba, ba zai fahimci halin da take ciki ba. Text ta ji ya shigo wayarta, hannu ta kai ta ɗago da wayar ta duba, Farham ne, don haka ta buɗe. "Idan kina buƙatar wani abu, ina nan. Kira na kawai zaki, please, ki kula da kanki." Ajiye wayar ta yi ta lumshe idanuwanta, ta ma rasa exact abin da take ji. Zuciyarta wani irin dokawa take tun da su abban suka tafi. Ta ma kasa samun natsuwa, ji yake kamar ma kaddara za ta sake ƙwace mishi Safiya. Ji yake kamar ma ba za a ɗaura auren nan ba, ya kasa zama. Sai kai kawo yake cikin ɗakin shi, kama handle ɗin ƙofar yayi zai fita, wayar shi ta kama ringing. Zaro ta yi daga cikin aljihun shi, ganin Lukman ne ya ƙara ma zuciyar shi gudu da dukan da take yi. A sanye ya ɗaga haɗi da faɗin, "Lukman, an ɗaure Fuad, an mayar da auren ku da Safiya." An ɗaura Fuad. Kai, wai an ɗaure Fuad. An ɗaura Fuad, an mayar da auren ku da Safiya. Limshe idanuwa Fuad ya yana jinjina lamarin. Ya jingana jikin shi da ƙofar ɗakin yana jero ma Ubangiji godiya. Murya Lukman ta katse shi ta faɗin, "Fuad, ina jin ka Lukman." Wani numfashi Lukman ya ja kamun ya ce, "Ka kula da ita. Zai wahala in ta kubuce maka ta sake dawowa. Ba kowa ba ne yake sa irin taka a rayuwar shi." A sanyi ya amsa da, "Insha Allah, na gode Lukman. Allah ya sanya alkhairi." Lukman ya faɗa yana kashe wayar kamun Fuad ɗin ya amsa, bai san ma me yasa ya ƙi zuwa ba.
Babu yanda babban yaya bai ba, ya ce kanshi yake ciwo. Abba ya ce a ƙyale shi, ai ba dole ba ne sai ya je. Takawa ya ƙarasa kan gadon shi ya zauna. Safiya ya ma text da kalma ɗaya, "Na gode." Ba ta yi mishi reply ba, bai kuma saka ran za ta yi ba. Don haka bai damu ba, nan ya zaman shi yana jin dawowar su Abba bai fita ba. Yana son kasancewa shi kaɗai ɗin ne wannan lokaci, ko da na iya ranan ne. Bai fito ba sai da ya ɗauro alwala sallar magariba tukunna. Tunda baba ya dawo ya faɗa ma an sake ɗaura aurensu da Fuad ya fice. Da Nana take kwance ɗaki tana kukan da bata ma san dalilin shi ba. Inda a ce rayuwa za ta sake maida mata matsayin da ta daɗe da goge shafin shi, zuciyarta ba za ta yadda ba. Tana jin sallamar Inna ta shigo ɗakin. Da sauri ta miƙe tana goge fuskar taɗi da amsa sallamar a sanyaye. Gefen gado Inna ta zauna da wata leda a hannunta. Ta ɗaura ledar kan gado ta buɗe ta. Atamfofi ne guda biyu a ciki, takalma sai abun hannu da sarƙa. Da hawaye cike ta idanuwan Inna, muryarta na rawa ta ce ma Safiya, bayan Usman ya kammala aji shida, jarabawar shi bata yi kyau ba, aka ce sai ya gyara wata shekara, sai buƙaci zai dinga zuwa aikin kafinta da ya soma yi tun dawowar mu makaranta. Tun dawowar mu makaranta ta sa dole ya aje. Cikin kuɗin da yakan samu yana mana siyayya da su, kama daga kaya zuwa abubuwan ciye-ciye. Shiru Inna ta yi tana goge hawayen da suka zubo mata. Tunda Innan ta kira Usman wasu sabbin hawaye ke zubo ma Safiya. Nata zaman makokin ne take yanzu. Ciwon mutuwar Usman sabo ne a wajenta. Su Inna suna da shekara 3 su ririta nasu ciwon. Ita kam yau kwana ɗaya kenan da samuwar nata. Tura ma Safiya kayan Inna ta yi. Ko da muka haƙura da neman ki, Usman ya fi kowa sa ran dawowarki. Shi ya sayo kayan nan ya ban in ajiye. Da daidai da ɗaiɗai ya sayo su, yana sa ran zaki dawo koyaushe. Kar ya zamana kin dawo bai sai miki komai ba. Yakan ce kuna hira sana'a tare, yakan faɗa miki bashi da sha'awar karatu. Sana'a yake so ya koya. Kasa ƙarasa innan ta yi, don haka ta miƙe kawai ta fice daga ɗakin. Kayan Safiya ta sa hannunta a kai. Ta ɗan taɓa kayan. Da ya buɗe hotunan Usman a zuciyarta, fuskar ta cike take, tana ta kallon Usman. Murmushin shi take gani, so take ta tuna yanda ma sautin dariyar shi yake, yanda muryar shi take cikin kanta ta kasa. Wani irin tsoro take ji ya shige ta lokaci guda, sosai take jin tsoron har cikin tsokar jikinta. Lokaci ya ƙwace mata wannan ɓangaren na Usman. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman. Ta faɗa wasu irin hawaye masu ɗumi na zubo mata. Da gaske ta manta yadda sautin muryar Usman yake? Atamfofinta ta janyo jikinta, hannuwanta na rawa. Fuskarta ta haɗa da kayan tana kuka mara sauti tana faɗin, Allah ya kai haske kabarinka Usman. Ban samu ban kwana da kai ba, balle ma in roƙi gafararka. Sosai take kuka tana riƙe kayan a jikinta. A haka yayanta ya shigo ya same ta, bata ji sallamar shi ba saboda gabaki ɗaya duniyar a birkice take a jikinta a lokacin. Sai da ta ji ya zauna gefen gadon sannan ta ɗago fuskarta da ke jikin kayan da Usman ya siya mata ta sauke su kan yaya. Sama sama ta ji numfashinta na yi, ji ta yi ma a ran shi ya kira Inna ya ce mata ba zai samu zuwa ba. Yaya? Ta kira shi cikin yanayin ciwon da zuciyarta yake yi. Da sauri ta sauko daga kan gadon ta zauna ƙasa, hannuwanta ta kama. Hannuwan shi ta kama na yayan nata. Yaya, ka yafe mu. Yaya, babu Usman yau. Usman ya tafi ya bar mu. Shh, Safiya, ya isa. Ya isa ka kinji? Ai kam ya sake buɗe mata wani sabon shafi ne na kuka. Tana riƙe da hannuwan shi. Dan Allah Safiya, ki shiru. Soyayyar mu Usman yake buƙata ta hanyar addu'a, ba ta hanyar da kike ba. Ɗago jajayen idanuwanta ta yi. Ba za ka gane ba ne, ba za ka gane da nake ji ba yaya. Kai ka yi mishi sallama. Kallonta yake, shi kuwa zai gane me take ji fiye da ita ma. Dan uwa ɗaya, dan uwa ɗaya. Dan uwa ɗaya ta san rashin ciwon shi. Kar ki fara Safiya, kar ki sake ki yanke ma abun da baki sani ba hukunci. Kar ki, bai dace ba. Ba za ki taɓa sanin me ake ji ba lokacin da Ba za ki taɓa sanin me ake ji ba lokacin da mutuwa ta ɗauka maka ɗan uwanka guda ɗaya. Ƙaddara ta watsa ‘yar uwarka duniyar da baka sani ba. Kar ki yanke ma abun da baki sani ba hukunci kwata-kwata.
Fuskar shi take kallo, hannuwan shi ta saki tana sa hannu tana goge ta fuskar. Ka yafe min yaya, na ji rashin ku fiye ma da zatonka, wallahi na horu da rashin ku, ciki har da ɓacewar muryar Usman daga gare ni. Na rasa abubuwa da yawa a rayuwata. Wayar shi ta ga ya ɗauko yana daddannawa, miƙa mata yayi ta karɓa. Hannuwanta na rawa, videos ne. Da sauri ta danna play, idanuwanta lokaci ɗaya suka sake cikowa da hawaye. Usman ne yana dariya, da alama ma shi yake buƙata, shi yake ɗaukar kanshi da kanshi bidiyon ɗin yana faɗin, ban san me yasa nake ji a jikina ba zan sake ganin ta ba. Ko ma menene, Allah ya fi ni sanin shi. Murmushi yayi cike da wani yanayi da ya sa ma Safiya miƙa ma yaya wayar tana haɗe kanta da gwiwa tana kuka. Muryarta a dishashe ya ce mata, a wayar shi na ɗauka bayan ya rasu. Date ɗin a jiki ya nuna ya yi recording kwana 2 kamun rasuwar shi. Da ke a wayar shi ya rasu, Safiya Usman na ƙaunar fiye da da ke a zuciyar shi ya rasu Safiya. Usman na ƙaunar ki fiye ma da yadda kike zato. Mu duka mun yi rashin shi, addu'ar mu yake buƙata a yanzu ba kukan ki ba. Ai bata ji nasihar yayan nata ba ma, ballantana har ta fahimci me yake faɗa. Ya bar ta kawai dai ta yi ta kukanta, ya bar ta ta ji mutuwar Usman saboda shi ya riga da ma ya ji shi, ya ji shi kuma yana ƙara jin shi. Tana jin ya miƙe ya bata ya fita. Na ji daɗi da na sake ganinki, yake furta mata. Kamun mutuwa ta gifta mana, Allah ya sanya alkhairi. Bata amsa mishi ba, tana jin ya fice daga ɗakin ta koma kan gado ta ci gaba da kukanta. Tana tana lokacin da ya fita a yanzu yanzu. Sai da ta daina jin hawaye ya daina fita sannan tana kwance tana tunanin yadda rayuwa da duka duniyar ma ga baki ɗaya komai da komai ya canza mata. A lokacin text ɗin Fuad ya shigo mata, duba ta ta ajiye wayar tana ma rasa abin da ya kamata ma ta ji a lokacin. Har ya tashi da safe ba zai ce ga abin da yake damun shi ba, kawai dai yana jin wani yanayi ne da ya kasa fassarawa. Ko da Anti Fatima ta zo gidan gaisawa suka yi ita da Mamma, suka shirya suka tafi gidan su Safiya suka taho da ita. Hanif zai kira ya je su yi magana sai gashi ya shigo gida. Kallo ɗaya ma Fuad ɗin ya karanci yanayin fuskar shi sai da ya zauna sannan ya ce mishi me ke faruwa. Gyara zama Fuad ɗin ya yi fuskanci Hanif ɗin sosai. Quitting. Cike da rashin fahimta Hanif ɗin yake kallon shi. Me kenan? Ban gane ba. Jan numfashi Fuad ɗin ya sauke a hankali. Football. Zan yi quitting. Katse shi Hanif ɗin yayi da faɗin, no, no, Fuad, ba za ka yi abin da za ka zo kana da na sani ba. Murmushi Fuad ya yi, muryar shi ƙasa ya ce, ba zan da na sani ba Hanif. Ko ban dawo ba na kusan ajiyewa. Ko da ban kai inda nake da buri ba, na yi na kuma ji daɗinta. Yanzu kun fi mun komai muhimmanci. Ina son kasancewa tare da ku. Na rasa shekaru 11, ba na son rasa kwanaki ba a kusa da ku ba. Contract ɗin da na yi signing ya ƙare, sabo ne zan yi signing ƙarshen watan nan. I'm done. Zan je in ƙare komai in dawo. Sosai Hanif yake kallon shi da alaman maganganun Fuad ɗin ba su zauna mishi daidai ba. Are you sure? Ya buƙata. Kai Fuad ya ɗaga mishi yana murmushi. Hanif ya lumshe idanuwa ya buɗe su. Allah ya tabbatar da alkhairi ko? Amin. Ina ka je? Murmushi ya ƙwace ma Hanif ɗin da ya ji sunan ‘yar shi. Tana Islamiya. Hira suka yi kamun Hassan ya shigo. Da murmushi a fuskar shi ya gaishe da su ya nemi waje ya zauna. Yana jin zaman ya sake ƙarfafa niyyar Fuad. Yadda yake ji a zuciyar shi bai taɓa jin hakan akan bal ba. ‘Yan uwan shi sun fi mishi komai muhimmanci a yanzu. Da ka shigo ciki. Cewar Aina bayan sun gaisa da Jabir girgiza mata kai. Wucewa zan, na biyo ne kawai mu gaisa. Ba jima zan ba. Murmushi ta a kunyace. Ina so Ikram da anti? Murmushi ya mayar mata. Duk suna lafiya. Jana tana gaishe da ke. Ɗagowa ta yi ta ɗan ware mishi idanuwa da alaman mamaki. Ya ɗaga mata gidan shi duka biyu haɗe da faɗin, kina mamaki ne? In bata ce ba, ba zan faɗa miki ba. Kawai dai. Bai san ma me zan ce ba. Murmushi Jabir ya sake. Jana mutuniyar kirki ce Aina. Ina son ta fiye da yadda zan iya faɗa miki. Zan aure ki ne saboda ina son ki ba dan na rasa komai a wajenta ba. Ban da haufin za ta girma miki duk da ta girme ki. Ban ce ki taya ni son Jana ba, sai dai ina son ki taya ni girmama ta saboda tana da muhimmanci a rayuwata. Sauki ajiyar zuciya Aina ta yi, wani son Jabir da kimar shi na ƙara shigarta cikin fuskar ta ta kalle shi. Kai ma mutumin kirki ne Jabir. Daga lokacin da maza suka nema auren daga lokacin da suke neman aure na sai ka ji suna kushe matansu na gida don su burge 'yan matan da za su aura.
Da a ce ka buɗe bakinka da mummunar kalma akan anti, kimarka za ta ragu a idanuwana. Ban san ko ƙaddarar ka ba akan mata biyu ta tsaya ba. Saboda zan ji a raina yadda kake faɗa akan anti haka za ka faɗa a kaina. Allah ya bani ikon taya ka bata girma gwargwadon iyawata. Ba zan maka alƙawarin komai ba saboda ba na so ka ɗaga zaton fiye ma da yadda zan iya. Yar dariya Jabir yayi, hankalin Aina da yanayinta shine abin da ya fara sa so tattare da kamun kanta da kula da kyawunta. In taƙaice muku dai, hankalinta da natsuwanta shine ya tattara komai da komai, ya ajiye kyanta a gefe, kai ba a gefe ba dai, ya ɗan harhaɗa dai ya riƙe. Kar muku ƙarya, ba haka na gani a rubuce ba, na ɗan ƙirƙiro ne ni ma na ko zan iya rubutu ko? Ba fara ba ce kamar janar shi, baƙa ce kuma bata da dogon hanci kamar na Jana, sai dai idanuwanta na burge shi matuƙa don suna nan ƙatti-ƙatti ne. In ta yi murmushi yadda dimple ɗinta ke fitowa yana mishi kyau. Ya kika duba naki? Komai nata ya sha bamban da na Jana, yana son su su duka biyu. Na gode Aina, na gode da ƙarancinki. A kai karanci. Karancinki fa ba karanci. A kai ma saurare, wallahi kar ku min dariya, zan wuce a nan, zan dakata a nan gudun sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Amma kada ku ce ba za a huta ba, za a huta sai kuma jibi in Allah ya kai mu. Ina nufin mu da mu sai mu ku haƙuri. Don gobe za mu yi littafin lokaci ne. A sorry kai, ba fa lokaci nake sance ba, zan ce muku kasuwanci na. Haka kamar yadda na alƙawari, insha Allah zan ga na yi bakin ƙoƙari na wurin na kammala waɗannan littattafan da na ɗauka ga baki ɗayansu. Duk da ma fa sauran da kuka kalla an tsaya gundaye ne, ba masu yawa ba ne kamar wa'annan ɗin. A'a, kan so kan kamar yadda kuke ji daga yanayin labarin ma kun san ya ɗauko gangara. Kawai dai saura kaɗan ne insha Allah. Saboda haka sai in ce muku mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ai da yanzu ma tun da kun bar kewan akan so ɗin ma, kawai dai sai mu ci gaba da yin kasuwanci na ɗin. Kai, ai yana da yawa ne ma matuƙar. Ga kuma masu son ragon namiji, wayyo Allah. Ku yi haƙuri, ragon namiji sai wani wata kawai. Mu kammala wanda muke yi kamun nan mu shiga sabi a wannan wata ɗin, sai mu ɗaura da ragon namiji bayan mun kammala, duk da akan so ya ƙare insha Allah kwanan nan. Wato cikin kwana biyun nan sai shi kuma wannan akan so ɗin. Ai kai, kasuwanci na nake so in faɗa. Auren bauta ma ba wani yawa ne da shi ba, kamar yadda kuka kalla mun fara yin sa. A ku shirya ku kuma yi ready wurin sauraron wannan labaran da nake karanto, nake faɗa muku su. A wato auren kwangila ba fa na Sumayya Abdulkadir ba. Sabon auren kwangila, sabo fil a leda. Sannan kuma Sai Ka Aure Ni Dole. Shi ma ku zauna ku jira shi ready, Sai Ka Aure Ni Dole. Sunan labarin kenan. Wanda ya samu ɗaukar nauyi daga mutanen Saudiya. Zan faɗo muku sunansu a cikin labarin. Saboda haka ku yi shiri, ku shirya sosai. Don jin wannan labari na Sai Ka Aure Ni Dole mai tare da abubuwan al'ajabi. Kai, to me ta mishi? Ai, okay, Sai Ka Aure Ni Dole. Ba sai kin aure ni dole ba. Dama zan ce ko shi ne sai ta aure shi. To Sai Ka Aure Ni Dole ne, na gane. Saboda haka Sai Ka Aure Ni Dole, kai fe ya aure ta dole, me mata kenan? Shikenan dai kawai sai ya aure ta dole ɗin. Sai mu ga ta hanyar da zai bi aure ta dole. Tunda baya son ya aure ta kuma ta ce sai ya aure ta dole, sai mu gani wani hanya zai bi aure ta. Ku dai ku yi ƙoƙarin ganin kun danna min subscribe in kuka saurara. Kamar yadda na faɗa muku, sai ta yi sati a mu da masoyan mu kamun ta fito duniya. Daga mun gama akan so insha Allah hakan zai fara.